Kasuwar Dawanau. Kasuwar Dawanau kasuwa ce mai tsohon tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Kasuwar ta fara ne tun asali a kasuwar Sabon Gari. A wancan lokaci, kasuwar ta samu matsalolin gamuwa da gobara a lokuta daban-daban, inda alƙaluma suka nuna cewa mafiya yawan annobar tana faruwa ne a fannin 'yan hatsi. Wannan dalili shi ne ya sa shawarwari suka yi yawa a kan yiwuwar canjawa wannan kasuwa matsuguni domin samun sauƙin wannan barazana.
A sunana Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwa abinci ta duniya da ke Dawanau. Alhamdulillahi, wannan kasuwa mai albarka ta taso ne daga kasuwar Sabon Gari. A lokacin Hamza Abdullahi yana gwamnan jihar Kano. Saboda tashe-tashen gobara a cikin kasuwar Sabon Gari, inda ake tsammani a ɓangaren 'yan hatsi wannan tashe-tashen gobara suka fi yawa, gwamnati ta umarci mutane da su tashi daga kasuwar ba tare da zaɓi ba. Ma'ana an umarce su ne ba tare da gwamnati ta nema musu wajen da za su zauna ba. Cikin ikon Allah, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Uba Ahmed, wanda yake shine sarkin kasuwar Dawanau yanzu, da ƙoƙarinsa da ƙoƙarin waɗansu mutane suka yi ta zirga-zirga inda suka tafi ƙaramar hukumar Gezawa don a sama musu sabon waje, inda ba a ci nasara ba. A ƙarshe suka yi ƙoƙari suka sadu da kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wanda a lokacin Alhaji Bashar Garko ne marigayi yake shugabantar ƙaramar hukuma. A lokacin sa ne aka yi ƙoƙari aka samar da wannan waje, inda ranar 15 a watan Agusta na 1985 aka fara dawowa wannan kasuwa. Kuma an dawo wannan kasuwa ne ana cikin marka-markar ruwa. Don mutane babu wani wanda ya gina rumfa a lokacin, illa iyaka ƙaramar hukuma ta fidda alamun rumfuna ne da tituna, inda suka zo suka fara zube kayansu a filin Allah. Kuma daga bisani wani wanda ake cewa Alhaji Sani Daura, wanda shi ne ya fara gina sito a kasuwar nan, ya fara gina rumfuna, da sauran 'yan kasuwa suka yi ƙoƙari suka gina rumfunansu ba tare da wata gudunmawa daga gwamnati ba, a ƙashin kansu suka gina duk rumfunan da suke kasuwar nan. Wanda a baya ba sito-sito irin waɗannan manya-manya, wanda saboda samun ci gaban zamani da kasuwanci da aka yi, yanzu aƙalla muna da manya-manyan sito wani zai ci tirela 100, wani tirela 200, wani tirela 500, kimanin ina ganin za su kai 280 zuwa 300 a wannan kasuwa. Kuma a baya, a kasuwar Dawanau abubuwan da take samarwa iya abubuwan da ake amfani da su ne a cikin ƙasa. Kamar misali wake, dawa, masara, gero, shinkafa, gyaɗa da acca da waɗansu abubuwa kaɗan wanda iya ko dai a ce arewacin Najeriya suke amfani da shi da kudanci, amma babu kayan da ake fitarwa ƙasashen waje.
Wake ma jigo ne a cikin jerin abubuwan da ake yin hada-hadarsu a wannan kasuwa. Shi dai wake akwai fari, akwai kuma ja, sannan akwai mai manyan ƙwaya, kuma akwai mai ƙananan ƙwaya, kuma akan kawo shi ne daga sassan ƙasar nan daban-daban. Wake dai yana da daraja, sai dai kuma yana da wuyar sha'ani wajen ajiya a sakamakon ƙwari da ba a raba su da shi. Wannan dalili ne ya sa ake yin amfani da maganin ƙwari wajen ajiyarsa, wanda kuma hakan yakan zama barazana ta fuskar lafiya ko sanadin asarar rayuwa.
Alhamdulillah, sunana Abdulaziz Zakariya Mai Kano, a makaddahin sakatare na kasuwa abinci ta duniya da ke wannan katafariyar kasuwa ta Dawanau. Alhamdulillahi, wake yakan zo daga guri daban-daban. A zuwansa da guri daban-daban kuma muna da sto daban-daban na ajiye shi. A da hukumar lafiya ta dubo ta gani akwai haɗari tare da maganin, sai ta ba mu shawara.
Kuma sai muka karɓi shawarar. Akwai wani kamfani da ake kiransa Triple Bag, suna kawo mana buhu mai abu guda uku a ciki, wanda idan ka ajiye kaya a ciki shekara guda, in ka buɗe shi haka za ka same shi. Domin shi dama wake an halicce shi ne da ƙwaro, da zarar iska ta shige shi to ƙwaro zai shiga. To da muna sa masa magani mu ajiye shi, amma ƙirƙiro wannan triple bag ɗin ya sa ba ma sa maganin a jikinsa yanzu, sai dai mu sa shi a ciki mu rufe mu aje tsawon shekara guda ba abin da zai yi.
Sunana Ado Muhammad, chairman na 'yan doya, sannan kuma ma'aji na kasuwar Dawanau. Idan na ce ba zan baka tarihin 'yan doya, abin yana tsaho, don sai mu yi ni ko kuma har ka gaji ma. To sai dai a taƙaice zan dan faɗa maka, a taƙaice zan ga maka. A taƙaice wannan kasuwa yau muna da shekara 60 da kafa wannan kasuwa. Dan ni kafin a haife ni ma ka na zo ta wannan kasuwa, amma ba nan ba. Nan dai tasowa muka daga Ladima muka dana, amma kimanin shekara 60 da kafa wannan kasuwa ta 'yan doya. Kuma wannan kasuwa da ganta ba mu da wani abu da muke saiwa illa doyan nan da gani, ita kaɗai muke sayarwa. Inda kuke noman doya, inda ake noman doya na farko a taƙaice shi ma zan ga maka kamar jiha uku ko huɗu. Na farko akwai Neja, ita dai yanzu gaba ɗaya Neja ita ta cinye doya, Neja. Na biyu Plateau, na uku Nasarawa, na huɗu Benue, Taraba State kenan. To wannan a taƙaice zan gama wannan 'yan jihohin. Shi malam abincin malam Bahaushe kuwa san shi, amma da yake dai lokaci yayi ita doyar domin ta fi komai sauƙi a yanzu, inda ko ɗanyen nan ka ɗauka aka saka ta a wuta aka gasa ta, wallahi in ka zo nan ka zauna ka ci zaka sha ruwa ƙoshi kai tafiya ka. Kaga madadin ka ce sai ka tuƙa tuwon masara, an yi miya, an yi menene, kaga wannan in yunwa ce ma ka ce kai ka gaji ma. To amma yanzu kana ɗaukar ta wallahi ka sa ta a wuta, to sai ya gasa ka ci a baka tafiya ka. To sai haka, amma mu na ba mu damu da doya ba, tunda a kashi 100 gaskiya mutanen Kano kashi 100 to ba su fi kashi 50 ba suke amfani da doya, rabi kenan. A kawo kuma kudu 100 bisa 100. A Afirka kaga kamar misali maƙotanmu Niger, Chadi, Mali, Togo, Libya, Arle kenan can, to ba ina ba a kai ta wannan doya. Daga nan kuma ake zuwa a siye ta a kai ta. Ba idda ba a zuwa, duk sati a sati suna zuwa sau biyu zuwa uku suke lodi ake sayan ta ake fita da ita.
A wannan kasuwa dai ana gudanar da kasuwancin doya, ita kuma wannan doya tana ƙulla hada-hada mai yawa a tsakanin al'ummomi daban-daban da ke ƙasar nan. Akan kawo doya daga wurare kamar su Neja, Plateau, Zaria, Akwanga, Taraba da sauransu. Doya ita ma akan fita da ita zuwa waɗansu ƙasashen Afirka har ma da ƙasar Saudiyya.
To doya ta kasu kamar kashi 5 zuwa 6. Akwai doya da ake kira ɗan anace wacce ake kawowa daga Filato. Akwai doya da ake kira Bankwasi wacce ake kawowa daga Niger State. Akwai doya da ake kira 'yan Lagos, ita ma ana kawo ta daga Neja. Akwai doya wacce ake kira Sakata, ana kawo ta daga Taraba State. Akwai doya wacce ake kira 'yar Zaria, ana kawo ta daga Zaria. Akwai doya wacce ake kira 'yar Jalingo, ana kawo ta daga Taraba. Akwai doya wacce ake kira 'yar Akwanga, ana kawo ta daga Akwanga. A duk wannan doyoyi da na gaya ma ana noma su a nan ƙasar Najeriya ne gaba ɗayansu. Irin wannan kowanne sukan samu iri daga kowanne ɓangare noman da suka yi a jikin wannan doyar sukan samu iri. A jikinta suke samun wannan irin ƙananan da suke ajewa zuwa next year in Allah ya kai mu kuma suke sa ta suke ƙara shuka ta. Yanzu doya akan zo a soya ta doya da ƙwai, akan yambos, akan dafa ta ma haka a haɗa da mai kowa ya ci ya wadata. Akan soya ta kuma da ƙwai, akan haɗa ta fate, akan dafa ta shinkafa, akan yi abin da ma mutane suka fi so sakwarata. Ba kowace doya ce take ma sakwara ba. Akwai doya da take sakwara in ka ware ta, akwai ɗan anace wacce ake kawowa daga Plateau State. Akwai Bankwasi da ake kawowa daga Neja. Wannan doyan duk suna sakwara. Akwai 'yar Jalingo da ake kawowa daga Taraba, ita ma tana sakwara.
Amma doyan da muke samu wanda ba sa sakwara, for example kamar sakata, ana kawo ta daga Taraba, ita ma ba ta sakwara. Wannan doya tana da season. For example, kaga yanzu muna karanci season ɗinta, saboda za a ga inda lokacin season ɗinta ne za ka zo ka samu aƙalla mota 40 a nan kasuwar. Duk inda ka yi doya ce. Amma yanzu season ya riga ya ja nata, kowacce ta ja, kuma Allah da ikonsa season ɗin ya riga ya ja, yanzu tana ɗan yin daraja haka, tana kuɗi before kafin lokacin da take da yawa. To mahimmancin haka ta kasu da yawa. Akwai lokacin damuna, akwai doya da ake kawowa ana ce mata 'yar Ukele, kamar ta Ukene side haka, ɓangaren Ukene. To ita wannan doya lokacin wannan damuna ba a sa mata garara, sai dai akan ɗebi yayi a sata. Amma an zo lokacin yanzu dry season ya bushe, to doya irin sakata, irin ɗan anace ina ne, sai ka sa musu garara saboda rana. Ita doya ba ta son rana ta doke ta a yanzu wannan lokaci da ake ciki.
To ni sunana Alhaji Ishaq Umar Wawu, kuma a kasuwan nan ba wani sana'a da aka abin nan aka ce lalle sai ita. Indai kana kasuwar Dawanau, to da abin da ya shafi harkar kayan noma kana daidai da kai mu'amala da shi. Amma kamar da kai tambaya, ina mu'amala da na farko abin da ya shafi dawa, ya shafi gero, ya shafi masara, dama duk tafiyarsu ɗaya. Cikon na hudun da zan iya ɗora ma sai kuma riɗi. Ƙwarai da gaske ina mu'amala da waɗannan abubuwa. To in ka ƙarin kallo zaka ga ba su shekaru na ɗiba da yawa ba. Kudan kusa kwata shekarun nawa yanzu a rayuwa ban kai shekara 50 ba. To kaga yaushe na yi secondary, na yi firamare, na yi secondary, na tafi higher institution har na zo kasuwa. To amma zan iya cewa tun ina secondary school, domin ban yi boarding ba. Tun ina secondary school, Allah cikin ikonsa in dai na taso to zan tafi gurin mahaifina kasuwa. Lokacin wannan kasuwa tana Galadima. Yauwa, tun wannan lokaci na je makaranta na taso, maimakon zauna a gida ba abin da nake, nakan je na ga a nuna min yadda kasuwa take a lokacin. To kuma har Allah ya sa ma muka taso daga can muka dawo nan, kuma ya zama harkokin tun kana gani ana yi har cikin yadda Allah ya zama kai kake yin ta.
A lokutan baya, kasuwar Dawanau takan iya samar da kawai abubuwan da ake yin amfani da su ne a nan gida Najeriya. Ma'ana, waɗanda kawai suke kewayawa a tsakanin arewaci da kudancin ƙasar nan, kamar su shinkafa, masara, dawa, gero, acca, wake, gyaɗa da dai sauransu.
Daga bisani kuma Allah ya kawo mu'amala ta harkar riɗi, inda ake siyan riɗin nan wanda akasari sun san riɗin nan da shi. Mu dai iyakacin saninmu da shi a Hausance kantu ake da shi. Kuma kudancin Najeriya, kamar ƙasar Inyamurai zuwa ƙasar Igala ɗin nan Kogi State, su suna amfani da shi a miya. Mu kuma Hausawa muna yin kantu. To zuwan wannan riɗi harkarsa ta bunƙasa a duniya. Kasuwar Dawanau tana ɗaya daga cikin ƙasa a kasuwannin da ake alfahari da ita a cikin wannan mu'amala a duniya. Don kusan kashi 50 cikin 100 na riɗin da ake samarwa a Najeriya yana fita ne daga kasuwar Dawanau zuwa ƙasashen China, India da waɗansu ƙasashe na Asiya da ƙasashen Larabawan nan, musamman ƙasar Siriya inda ake yaƙin nan. Saboda su kamar yadda Bahaushe yake amfani da miyar kuka, su ma haka suke amfani da riɗi. To ganin matsalar nan ta zo shine mu'amalar ta tsaya a wannan ɓangare. Amma hatta da Turai da Japan suna amfani da riɗin da ake samarwa da kasuwar Dawanau. Sannan kuma bayan haka akwai mu'amala ta harkar soɓo rodo, wanda soɓo rodon nan mu dai mukan sha shi haka. To amma ƙasashen waje, waɗansu ƙasashen, akwai America, Jamaica suna siyan riɗin kasuwar Dawanau. Kuma amma ba a Jamaican abin da za ka yi mamaki ake sarrafa shi ba. Sukan kai shi waɗansu ƙasashe ne na Turai da sunan cewa daga Jamaica aka shuka shi.
Sunana Alhaji Ado Abdullahi Santa, chairman na kamfanin AA Santa and Son.
Ɓangaren da nake kula da shi, harkokin da muke a nan kasuwar Dawanau, ɓangaren riɗi. Akwai ɓangare-ɓangare da yawa, amma ni ɓangaren riɗi nake harka da shi. Wannan sikeli na ne. Ana in mun aka siyo kayan daga kasuwannin ƙauyuka ko daga wani gari, wannan daga Bauchi aka siyo shi. To ba mu san ko kilo nawa nawa ba ne a cikin kowane buhu, sai mun ɗora shi akan sikeli. Ta nan muke gane ko kilo nawa nawa ne. A cikin riɗin kuma, tunda abu ne da ake samo shi daga ƙasa, akwai ƙasa a ciki. Wannan scooping ɗin da ake shi yake nuna mana cewar ƙasar ko kilo nawa za a samu a ciki, a cikin riɗin. In aka so ko aka gani, muna gane cewar ko kilo nawa ne. Yawan ƙasar in muka gani, in kilo 5 za a yanke, in misali yayi kilo 90, in muka ga ƙasar kamar kilo 5 ne, sai mu maida shi kilo 85, an yanke kilo 5. Wani kuma ƙasar in tana da yawa, in ta kai kilo 10, muna ganewa sai a yanke, sai a maida shi kilo 10.
A kayayyakin da ake kaiwa zuwa ƙasashen waje kuwa, kusan a ce riɗi na daga cikin mafi daraja, domin shi ana yin hada-hadarsa ne da yawa, kuma shi ya kasu kashi daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda ake samarwa a nan Kano da Katsina da Jigawa da Zamfara da Bauchi, shi ake kira riɗin Kano. Akwai wanda ake samar da shi a Benue da Kogi da Neja da Nasarawa, shi ake kira riɗin Benue. Sannan akwai na Chadi da Kamaru da Sudan.
Eh, dama wannan riɗi yanzu ba a nan ma Najeriya ake amfani da shi ba, a ƙasashen waje ne. Akwai Indiyoyi dai su suka fi yawa da Larabawa, su muke siyarwa. Yanzu daga nan in muka gama aunawa, inji za mu kai shi. Mu tace musu shi wannan ƙasar da muka cire, inji zai ƙara cire ta. Sai mu mai da shi maimakon nan kilo 90 90 ne, sai mu maida musu shi kilo 50 50. In muka yi inji shi zai cire ƙasa, ya cire yayi ko mun ƙanƙantarsa, ya cire ƙwallon riɗin ana samu kaɗan kaɗan a ciki. Ko meye da tsakuwa injin ne zai tace. Sai mu a sa musu shi a cikin ƙaramin buhu mai kilo 50 50. Guda 600 sai a loda daga nan sai a kai shi Legas, su kuma a Legas su sa a kwantina su fidda shi ƙasashen waje da Larabawa da Indiyoyi.
Riɗi a shekarun baya ya fi daraja ƙwarai kuwa, domin ba zan manta ba kamar shekara 2 baya kilon nan mun saye shi a hannun manoma har 300 da wani abu kilo ɗaya. To amma ga a bana 200 ce kawai ta sha masa kai, 200 ma ya kuma dawowa ƙasa. Eh, wannan hawa da saukowa, na farko dai kasuwa ta gaji haka. Na biyu kuma wani lokaci muna zargin su masu sayan kayan nan su fita da shi, kusan su suke mana mugunta. Domin me? Mu dai ba mu san sirrin abin da suke saye suke sai da kayan nan nasu a ƙasashen duniya ba. Bamu kai wannan matsayi ba. Za su dai zo su saya hannunmu, matsayinmu na manoma 'yan kasuwa, ba mu san ribar da suke ci ba, in riba ce, ba mu san asarar da suke bin asara ce. Ba za mu san wannan ba, amma gwamnatinmu za ta iya sani.
Akasari dai shi kamar mu'amalar riɗi, shi riɗi yana da nau'i kala uku. Kuma kala ukun nan kusan riɗin da aka fi so a duniya wajen matsan mai shine wanda ake kiransa Kano type. Wanda shi ya haɗa da riɗin da ake nomawa a Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi da Gombe da Zamfara. Shi muke kira Kano type. Kuma akan same shi daga wannan jihohi ne, kuma akan kawo shi kasuwar Dawanau don a siyar, don nan ce babbar kasuwar abinci, kuma nan ne take da masiya cikakku, inda ka kawo za a siya a baka kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan akwai wanda muke cewa Benue type, shi kuma ana samu daga Niger da Kogi da Nasarawa da kuma Lafiya. Wannan riɗin shi muke kana da Benue, shi muke kira Benue type. Kuma dukkan su sukan zo kasuwar Dawanau kafin a saida su. Kuma akwai riɗin da muke cewa Chad type, shi kuma wannan riɗin tun daga Sudan ake kawo shi kasuwar Dawanau, kuma wani yana a wani Chad da Kamaru ana noma shi, duk kalarsa shi kuma ɗaya. Shi ma yana zuwa kasuwar Dawanau don a saida shi. Kaga wani daga cikin ƙasanmu ne, wani daga wajen ƙasanmu ne. Amma akasari sukan zo kasuwar Dawanau don nan ne ake da masiya ta musamman. Zan iya cewa bai kai kashi 80 ba, zai kai kamar dai kashi 60 ko kashi 70 cikin 100 Saboda shi wancan riɗin wani lokacin na Chadi yakan da yawan gasken da yake zuwa, amma haƙiƙa namu ya fi yawa. Sai dai ba za mu iya, tunda ba mu da cikakken lissafi, ba za mu iya cewa ga haƙiƙanin abin da ya muke samu a ƙasa ba.
Kasuwar ta rungumi tsarin zamani da aka fito da shi domin adana wake ba tare da ya yi ƙwari ba, kuma ba ta hanyar zuba magani ba. Wannan tsarin kuwa shine ta hanyar amfani da buhu mai riɓi uku. Wannan buhu yana da tasiri wajen ajiyar wake, domin zai iya yin har tsawon shekaru 3 ba tare da ya yi ƙwaro ba. Wannan tsari na zamani yana da 'yar wuya a sakamakon tsadar wannan leda mai riɓi uku ta zamani. Amma su mutanen kasuwar ba su yi ƙasa a gwiwa ba, domin sun samar da yanayi na tsarin ajiyar wanda yake daidai da aljihun talaka ta hanyar yin shimfiɗa da farar leda daga cikin buhun. Kuma wannan tsari ya karɓu a tsakanin ɗimbin jama'a a wannan kasuwa.
To alhamdulillahi, a mataki na ƙungiyar kasuwa ta Dawanau muna wayarwa da 'yan kasuwa kai dangane da abin da ake kira triple bag. Kuma ya yi tsada gaskiyar magana, kuma mun koka kuma mun sanar da inda ya kamata a samo mana triple bag ɗin nan don gwamnati ta shigo ko ta riƙa biya mana wani kaso daga ciki. To kafin yin hakan, to akwai wata leda fara. Ita leda fara nan tana da sauƙi. Idan muka ɗauki wannan leda fara muka haɗa ta da buhu, mu ma mun yi ƙirƙira tamu ta kanmu sakamakon wancan tsadar. To a lokal mataki irin namu mun yi ƙirƙira irin tamu ta kanmu. Za mu zuba kayan nan a cikin buhu kuma a cikin wannan farar leda. Idan muka rufe yi muka ɗinke yi, shi ma zai ba mu daidai da abin da triple bag take ba mu. Wasu suna sayan triple bag saboda suna da ƙarfin da za su siya, wasu kuma ba su siya, suna sayan wannan farar leda a sa a cikin buhu a ajiye wake. Duk abu ɗaya yake ba mu. Wake kala kala ne. Idan muka zo wajen ja, shi kansa muna da kalar wake har guda biyar. Idan muka zo wajen farin, shi ma muna da kala har guda biyar. Akwai wani wake ma da ya fito yanzu, kaga ya zama shida kenan. A wake akwai manyan ƙwaya wake, akwai kuma ƙanana a cikin wake da kake ganin sa. To ƙananan shi wannan ya rabu kashi uku, manyan ma ya rabu kashi biyu. Akwai wani wake da muke kiransa, ana kiransa iron brown. Iron brown ɗin nan mun fi samun sa daga Niger. Manyan ƙwaya ne na ja. To akwai kuma wanda muke kiransa drum. Drum ɗin nan, ka gane, muna samun sa daga Yobe, Maiduguri da wani ɓangare na jihar Kano da Jigawa. Ana kiransa drum, shi ma ja ne. To a ƙarƙashin jan akwai wani ƙananan wake da muke kiransa jangau. Akwai kuma wanda kiransa oloyi, wato karaɗuwa kenan, mai zaƙi, sugar beans. To banda shi kuma akwai butter beans, shi ma duk ja ne. Saboda haka kowanne za mu iya kawo maka kalarsa da inda ya fito da abin da ake da shi da abin da aka fi so a yi da shi. Domin wani waken na restaurant ne, restaurant a yi abinci za ka yi da shi, ko wake da shinkafa ko kuma waken a dafa shi. Wani ya fi kyau da ƙosai, wani ya fi kyau da alale, wani ma gashi nan kala kala ne. Sai mu dawo wajen fari. Farin kansa akwai manyan ƙwaya. Manyan ƙwaya nan ya kasu kamar wanda mun nuna maka shi ɗazu, ana kiransa iron beans, za a gan shi babba mai baƙin hanci. To wannan an fi samun sa a har Adamawa da wani ɓangare na Kamaru.
Alhamdulillahi, duk yanda ake fitar da duk wani nau'in abinci waje, haka ake fitar da doya. Akwai mutanen da suke zuwa su sai doyan nan, su nemi buhun algarara su sa ta a je airport a auna ta ko ina. Duk jihohin nan ana fita da doya. Duk inda ka je nan, sannan kamar Saudi Arabia nan kuma Nijar, akwai motocin da suke zuwa nan duk ranar Juma'a zuwa Talata, za su zo su lodi su shiga Nijar ko ina su kai.
To a gaskiya mun samu nasarori. Nasarorin da muka samu, na farko gaskiya kasuwan ta samu ɗaukaka a baya, domin matasa yanzu sun samu ci gaba kuma sun samu aikin yi. Domin kaga na farko akwai yara daga dukkan sassan da ka sani daga nan area nan, kamar Dawanau, nan Tumfafi, nan Bankaura da sauran wasu wurare na cikin gari. Da yawa yara suna zuwa nan su samu aikin yi. Tunda ma especially yanzu a ce ma ba dan ma lokacin ta ya tafi ba, da yan ka zo wallahi nan da kake zaune ba ka zauna ba, domin duk yara da kwanuka suna ɗauka suna shiga cikin gari talla. Wasu haka an samu aikin yi, yara da yawa sun samu aikin yi. Wasu ma da manya ma za ka zo mutum ya zo saya ya je ya shiga cikin gari ya je ya kasa ya sayar ya dawo ma da kuɗinka. Kaga nasara ce wannan.
Ƙungiyar 'yan kasuwa sun yi nisa wajen tabbatar da fara amfani da hanyoyin fasaha Ta sadarwa ta zamani da ƙara bunƙasa harkokin cinikayya a tsakanin wannan kasuwa da kuma ta ƙasashe a ƙasar duniya.